إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Na'am.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Allahu Akbar.
Ayar farko ta gabata tana yin magana ne akan duniya, waɗanda ya kasance suka ɗauke ta wata aba, suka raja'a a kanta wajen gina ta, to ga irin sakamakon nan da za a yi musu. Wa fil akhirati azabun shadidun, da akwai azaba mai tsananin gaske ga wanda ya shantake ga sha'anin duniya bai nemi lahira ba. Wa magafira, kuma ga harin kuma akwai magafira, kuma akwai gafara kuma ta wani ɓangaren ga wanda ya yi amfani da duniya ɗin don neman lahira. Saboda haka ba an ce a'a wai gaba ɗaya a yi watsi da duniya ba. Inna ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Ƙaruna ya kasance daga cikin mutanen Annabi Musa, musulmi ne kenan. Allah ya bashi dukiya, ya yi alfahari da dukiyar, bai ciyar da ita kamar yadda Allah ta'ala ya ce ba. Saboda haka sai zalunci ya timbe ga Annabi Musa da jama'arsa. Allah ta'ala ya ba shi daga taskoki wanda nauyin mukullan ma na ƙofofin taskokin sai mutane ne in sun taru kamar ko 40 haka ko 10 wani mukulli kawai fa su za su iya ɗaga mukullin su iya raba shi da ƙasa. To ina kuma taskokin, ina kuma abin da aka zuba a ciki. Usuba ulul quwwa, su ma mutane wai ba kowanne ba, sai masu ƙarfi, giant. Iz qala lahu qawmu la tafrah, yayin da mutanensa suka ce da daina yin alfahari, ya daina girman kai. Inna Allah la yuhibbul farihin, Allah baya son masu girman kai. Wa bataki fi ma ataka Allah daral akhirah, ka nemi gidan duniya da wannan dukiyar taka. Wala tabgil fasada fil ard, kar ka ce za ka riƙa barna da dukiyar a bayan ƙasa. Wa ahsin kama ahsana ilai, ka kyautata kamar yadda kai ma Allah ya kyauta maka. Wala tabgil fasada fil inna Allah la yuhibbul mufsidin. Ala inna ma utitu ala ilmin, ai wannan ilimin da Allah ya bani ne da kuma ina da tsari na economy da fasaha, su ne suka bani, ba wai ku ce wai Allah ne ba. Muhallin shahidi shine Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi lahira da abin da Allah ya baka. Ashe wanda Allah ta'ala ya baiwa dukiya, Allah ya bashi wato mataki, ya bashi mabuɗi na lahira. Wanda Allah ya baiwa mulki, Allah ta'ala ya bashi wani mabuɗi na taskar lahira ma, in yi amfani da abin da Allah ɗin ya bashi na ɗaukaka ko na dukiya, kamar yadda Allah ya ce. Kenan ba wai ana ƙin duniya ba ne. Duniya a nan ne Allah ta'ala ya yi annabawa, duniya a nan ne Allah ta'ala ya yi manzanni, duniya a nan ne ya yi salihai, ya yi waliyai, ya yi muminai. Saboda haka ba ƙinta ake ba, ai amfani da ita ta mummunar hanya shine Allah ta'ala ya hana. Saboda haka idan ma ba ka da shi, to kai kuma sai ka gode wa Allah har yanzu, ka yi haƙuri a matsayin da ka samu kanka. Allah ba mantawa ya da kai ba. Walau basatallahu rizqa li ibadihi labagaw fil ard. Allah ta'ala yana sane ya bai wannan bai bai wannan ba. Duk wanda ya baiwa ya bashin shi ne ya fi zama maslaha gare shi. Duk wanda ya hana, hana shi shi ya fi zama alheri gare shi. Walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha, yana bayarwa ne gwargwado na abin da ya ga dama ga wanda ya ga dama. Innahu bi ibadihi khabirun basir, yana da basira, ya san abin da ya fi dacewa da kowa. To haka nan abin yake. To saboda haka wannan aya kuma da aka karanta yanzu kuma ita kuma tana magana ita kuma lahiran ne. Saboda haka tunda yake mun ga irin abubuwan da suka samu waɗanda ya kasance suka shantake da gina duniya, mun ji irin azabunsu, to me ya rage? Lallai a nemi lahira, a nemi aljanna. Allah ta'ala ya ce to sabiqu, a yi rige-rige, a yi gasa ila magafiratin min rabbikum, zuwa ayyuka waɗanda za su sa ku samu gafarar Allah subhanahu wataala. A yi rige-rige wajen istighfari, a yi rige-rige wajen yin sallah a lokaci, a yi rige-rige wajen azumi, a yi rige-rige wajen ciyarwa fi sabilillah, fitarwa da haƙƙin Allah a cikin dukiya, a yi rige-rige, a yi musabaka wajen kyautatawa bayin Allah subhanahu wata'ala da iya kyakkyawar mu'amala, a yi rige-rige wajen karatun Alƙur'ani, a yi rige-rige wajen azkar, duk wani aiki da ya kasance na alkhairi, a yi gasa, a yi rige-rige a cikin rige-rige wajen neman aljanna da ayyukan da Allah ta'ala ya umarta. Bayan an rige-rige zuwa gafara, kuma a rige-rige zuwa jannatin, duk wani abu wanda zai kasance ya sa ka samu aljanna wanda muka lissafa ɗin nan. Wata irin aljanna ce ka aradis sama'i wal ard, araduha faɗinta ka aradis sama'i wal ard, faɗin kawai banda tsayi, shine kamar faɗin sama da ƙasa. Uiddat lilladhina amanu billahi wa rusuli, ta suwaye an tanade ta ne wannan aljanna ga waɗanda suka yi imani da Allah da manzannin Allah subhanahu wataala. Wannan zai nuna maka cewa aljannan nan tana nan, ashe an riga an gama komai. Uidat, an tanade ta, tana nan. Ba wai sai can bayan an tashin kiyama ta zo kuma za a yi ta ƙoƙarin gigginawa da dashe-dashe.
Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku yawaita itatuwa a cikin gidan aljanna ɗin. Kamar mutane kawai aljanna ta su, kowa ga aljannarsa, amma kuma abubuwan da kake yi to kuma da shi ake gina ta. Bishiyoyin ma da ake daddasawa a cikin aljanna ɗin, kai ne za ka ba da irin daga nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yawaita la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim zai sa a yi ta dasa wa mutum bishiyoyi dibinai a cikin aljanna. Kamar aljanna kawai fili ne kawai, fegi ce, to kai ne za ka raya ta, kai ne za ka gina. Idan ka je gwargwadon yadda ka ganta, to shi kenan haka take. Daga cikin irin abubuwan da mutane ƙila suke ba sani ba, akwai ɓangare na abin da ya shafi adabi. Akwai wata waƙa, "Jama'a ku daina riƙe ni zan je baca." Allah ya saka wa shi wannan babban likitan nan, Dokta AG Imam. Ko dai shi yana yin sharhi akan waƙar a gidan satellite na Arewa. Mutane su sani cewa matsayinmu a wannan ɓangare na literature ya kai a gurin su masanan. In dai ana so a kawo duk waɗansu ɓangarori na adabi, literature, a rubutattun waƙoƙi, to ba inda za ka samu waɗannan sai dai a waƙoƙina. In kana so ka samu ɓangarori na nazari a adabi na Hausa literature, amma a waƙoƙi irin na baka, to sai ka koma wajen Shata ikon Allah. Mu kenan. Wani za su kamar sanda aka zo zancen aljanna, an yi maganar wata DJ, inda nake cewa ma kamar ita dijen ainihin 'yar aljanna ce. Ta fito ne daga aljanna ɗin haka shaƙatawa. To kuma shi Rilwanu bai san ta fito ba, shi mai kula da aljanna ɗin. To shi ne to da ta zo sai ta tarar da an rufe. To ne to ta sako duniya don saboda a ga samfuri, alal misali. Wannan shi ne irin samfurinsu. Idan ci bai zama ɗaya ba, yadda za a yi ƙoshi ya zama ɗaya. Ƙwaƙwalwar ba ɗaya ba ce, fahimtar ba ɗaya ba ce. Abubuwa ne wanda ya kamata mutane su faɗa. To amma ai su masanan suna zuwa suna yin nazarin, kuma idan ka dubi Profesa Bello Sa'id, yana nan a Bayero a University. Ai shi ya rubuta wannan littafi na Dausayin Soyayya, wanda a ciki ya kawo waƙoƙina guda takwas a ciki. Don ma ba ƙan da zai yi, sai da ya gama littafin ne tukuna, amma da haka ya kawo wannan guda takwas. To ya sa wannan waƙar a ciki. Nake cewa saboda na faɗi na yabe ta, duk ban ƙi matan duniya su mace ba, in ban da ke a cikinsu ban ga ta so ba. Haka zan zauna ma ba zan aure ba, ko kin ƙi aure na ba zan yi ba Dije, domin a mata babu mai kyau. Ko idan ko an yi musu a dubi idan ko a dubi zubin karan hanci, kuncinki ya raba gaddama ma Dije daga nan ƙasar tafi har ƙasashen Asia. Ba za a san kike ba wajen da Faransa, an san da wannan ko ƙasar kin sha, faɗe shi kai tsaye ko ina ma Dije. Duk masu gashin kinsu su zubar shi, su zo su Dije ta ba su kyautar gashi sili guda, haɗamar ku duk kwa bashi, ku sami kyau da farin jini don Dije. Har zuwa dai ke Dije ina da tarihinki, ko kuma ku daina zargina, ina da dalili. Idonta shi ɗaya ya ishe ku misali.
Ido ya zamto bai bukatar kwalli. A ina ka fara banda kayan dije? Ke dije, ni fa ina da tarihinki. Mata na hurul ini ne asalinki. Ruwana sai ya zata kina ɗakinki, to sai ya kulle gidan kina waje dije. Shine da kin ka iso gidan aljanna kika iske ya kulle gidan Rilwana, sai kin ka sako duniya kika zauna, rabon mu ga samfuri ne dije. Ko? Ashe rabon a ga samfuri. To ai a wannan sai ya nuna ma kenan, wato idan kai tun daga nan ma kai kaga sample ko? In ka ji aka ce nan a misali ne. Aka ce shiga aljanna, ka je in ka ga duk ba irin ta ba ne. To dawo ka ce ba aljanna ce ba. Dan kai kana da ilimin abu. Wannan wani abu ne daban. Kuma sanda ne wannan ɗin, sannan ma ko masu rubutun su Atidu da Raƙibun nan ma ba su fara aiki a wajena ba ne. Don ku saboda ni ba a fara rubuta min ba, ƙila ko zunubin ne ko ladan ko har da ladan ma uku. Ai ba bane. Sannan ina nawa ne, ina aji huɗu ne, uku ne ko a sakandare. To saboda irin wannan adabi ne, shi kuma akwai irin malaman ba haka kawai mutum kawai bai san hawa bai san sauka ba, idan ya ji an faɗi magana ya ce ba haka ba. Ko da yaushe ai an riga an san kullum ni abin nake so ko idan na faɗi magana, to idan kai a gurinka ba haka take ba, to so nake ka nuna min yadda take ɗin na ɗauka in ban nawa ɗin. Amma ban damu da kalmomin da za ka faɗa kafin ka gaya min ɗin ba. Zagi ne, ashariya ce, duk abin da ka ga dama faɗi, ni dai ina son ne a ƙarshe in ji ka gaya mini saɓanin abin da na faɗa da kuma hujja. Sai na bar nawan sai na dawo naka. Ba sani ba ne, ai ina cewa, ana cewa Kano ko da me ka zo an fi ka. Ko? A talabijin, a rediyo, ba ɗaya ba sau takun masaƙi, ina ce to a fi ni da mutum ɗaya a maganar wannan da na kawo.
Allah ƙara lafiya.
Ko? Nakan faɗi irin waɗannan. Ba haka kawai da kawai shi kenan kawai ka ce ba haka ba ne. Sai ka kawo ba haka ba ne saboda malam wane ya ce ba haka ba ne a littafi kaza. In ko kawai don son zuciya ka ce ba haka ba ne, to kuma kai da Allah kuma. Wannan nima abin ya fi ƙarfi. To ba wannan muke ba tukunna yanzu, da a san da ake zancen aljannan nan ya kamata a yi wannan. Aljannar matan da ake ta faɗa. Ka annahunna baydun makanun. Kaman lu'ulu'ul makanun ko? Irin wannan duk mun faɗe su a baya. Yanzu abin da muke magana shine Allah subhanahu wata'ala, wannan aljanna wacce take da wannan siffa ta kaman sama da ƙasa faɗinta, ya tanadar wa waɗanda suka yi imani ne da Allah da manzanninsa. Kuma ya ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala ce kawai ta Allah, yana mana ba da ita ga wanda ya so. Duk irin waɗannan abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala yake sawa ake ji muna faɗa, falala ce kawai ta Allah. Yana iya baiwa wanda ya so. Kafin ni ya bai waɗansu, a yanzu yana ba su, nan gaba zai ba su fiye ma da wanda ya bani. Abin da Allah yake cewa in ka ga kai baka ji daɗi ba ko kai ma kana so, Allah ce was'alullaha min fadli, kai ma ka roƙi Allah falalar tasa sai ya baka, ƙofarsa a buɗe take. Saboda wannan aljanna da dukkan abin da yake cikinta falala ce daga Allah subhanahu wata'ala. Ba wai dole ba ne duk wanda ya bi Allah ya bi manzon dole sai Allah sai ya ba shi aljanna. A'a, in ya ga dama da falalarsa sai ya ba shi, in bai ga dama sai ya ɗauke ya sa shi a cikin wuta ya dawwama.
Amma dai tun da dai ya ce wanda ya yi kaza zai mar kaza, sai ka yi, sai ka dogara kuma. In ya baka shi kenan, in bai baka ba shi kenan. In ya baka falala ya maka, alfarma ya maka. In bai baka ba, ba zaluntar ka yi ba, adalci ya maka. Wala zul fadl azim, Allah yana da falala mai girma. Bai kamata mutane su riƙa ƙayyadewa falalar Allah ko ga waɗansu mutane da aka taɓa yi a baya can, ko kuma su ce Allah ba zai yi ba, bayan kuma Allah ta'ala ya ce yana da iko akan komai. Wani kuma ya zo ya ce a'a, akwai abin da ba shi da iko akai. Daga nan ma wannan ai ya fita daga musulunci. Duk wanda zai kasance abin da zai yiwu ne, abin da Allah yake yi ne, ba wani abu ne wanda za a ce ba zai yiwu ba, kuma ya ce a'a ba zai yiwu ba, ko Allah ba zai iya yin wannan ba, to babu shakka wannan kuma sai ya amsa irin tambayoyin da Allah zai masa. Ya kamata mutane su iya bakinsu. Ni a koda yaushe inda duk gaskiya take ni a nan nake. Ka fara sanin gaskiyar tukunna, sai ka san suwaye masu gaskiya. Amma ka ce wai ta kan mutane ne za ka gane gaskiya, to har abada ba za ka gane gaskiya ba. Ka fara sanin mutanen, in ka san, ka fara sanin gaskiya, in ka san gaskiya to shi kenan. Idan masoyinka ya faɗi ƙarya, ka san wannan ƙarya ce. In maƙiyinka ya faɗi gaskiya, ka san gaskiya ce. Ko masoyinka ne ya faɗi ƙarya, za ka gane ƙarya ce, ba za ka ɗauka ba. In maƙiyinka ne ya faɗi ƙarya ko kuma ya faɗi gaskiya, za ka gane gaskiya ce kawai sai ka ɗauka. In dai kai gaskiya kake nema ba ƙarya ba. Kenan ashe gaskiya ana karɓar ta ne a gurin mutanen kirki da ba mutanen kirki ba. Idan muka dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kissa ta Abu Huraira da shi da Shaiɗan Iblis, kamar yanzu da azumin nan wajen ƙarshen nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wakilta yana Abu Huraira kula da abinci na zakatul fitr. Saboda haka da ya wakilta shi, sai ran nan da ya zo yana duba da sai kaman wani guri kaman an kamfaci, kaman zai kai kaman ko sa'i guda haka, a ce kaman tafin hannu kaman huɗu. To wannan ta sa sai ya tsaya yake gadi, sai ku ga wani mutum ya zo da ma ɗan buhunsa haka nan zai kamfata kenan, sai ya ce kai dama kai ne, ashe dama kake zuwa kake sace wannan abincin. Sai ya ce, sai wannan mutum ya ce, don Allah ni ka gani tsoho, ina da iyali, akwai buƙata mai tsanani gare ni, shi ne nake ɗan zuwa ɗan ɗiba ɗin in je da ni da iyali na mu ɗan amfana da shi. Ce to shi kenan, in dai ka ƙyale ni yau to ba zan dawo ba. Shi ne sai ya ƙyale shi. Da zai kama shi ya kai shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun da ɓarawo ne, to a je a yanke masa hannu. Amma da safe da Abu Hurairah ya je wajen manzo sallallahu alaihi wasallama, kafin ma ya magana sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi, yaya kai da ɓarawanka Asiru? Ya ce da ni ne wai yana da iyali, yana da buƙata mai tsananin gaske, saboda haka ne in ji tausayinsa na bashi, ban kawo shi Ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ƙarya yake, zai dawo. Shine sai na Abubakar ce na tabbatar tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai dawo, to na tabbatar ko zai dawo. Saboda haka ya tafi tun da wuri, dare da wuri ya je ya zauna can kwa sai gashi yazo zai ɗiba, ya ce ka ce da ni ba za ka dawo ba, kuma sai ga ka da, to yau kan lallai sai na kai ka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce dan Allah dan Annabi ka ce buƙata ce ta min yawa, iyali ne suka min yawa, ba kanda, amma dai daga yau, daga yau kan in dai ka ban daga yau shikenan ba zan ƙara dawowa ba. To sai ya ji tausayinsa sai ya bashi. Ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, kafin ya magana ma manzo sallallahu alaihi wasallama, dama Allah ta'ala ya sanar da shi ana yin komai yana gani. Wannan daren kuma me ɓarawanka, yaya kuka yi da ɓarawon nan? Me ya ce? Zai yau ma cewa ya yi yana da buƙata mai tsanani, yana da iyali, in dai har na sake shi ba zai ƙara dawowa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya yake, zai dawo. Saboda haka sai na Abu Hurairah dare na gaba ya fake shi, ya kuma dawo zai ɗiba, sannan ya kama shi, yau kam ba yadda za a yi sai na kai ka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na farko ka ce ba za ka dawo ba, ka dawo. Na biyu ka ce ba za ka dawo, na uku yanzu ka dawo. Saboda haka an yi sau uku, ba za a yi na huɗu ba. Dan Allah da yake sam sam, ya ce to kaga akwai wata fa'ida da zan baka za ta amfane ka. Kuma sannan in ka karanta wannan la ya naka ko la ya ƙarbuka shaitan tilkan laila, in dai ka karanta ayatul kursiyu, Allahu la ilaha illa huwa zuwa ƙarshen aya, to babu yadda za a yi shaiɗan ya kusanto gidanka ko ya kusanto ka a wannan daren. Haka ne ce eh. To su kuma sahabai akwai su da son fa'ida, akwai su da son fa'ida, duk inda suka ji fa'ida, to shi jin wannan fa'ida sai kawai ya sake shi. Da safe Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaya kuka yi da ɓarawon naka? Ya riya wai zai bani fa'ida, wai idan na karanta shaiɗan ba zai kuma ce kaman yaya shi cewa yayi idan na karanta Allahu la ilaha illa hu alhayyul qayyum, wato ayatul kursiyu, za ta amfane ni kuma babu yadda za a yi shaiɗan ya kusance ni wannan ranar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yi abin da ya faɗa maka sadaka ka gaskiya ne, wa huwa kazubun, amma shi mai yawan ƙarya ne, zai dawo. Dan muhallin shahid nan shine Iblis shi ya fi kowane kafiri kafirci, don kwa saboda shi ya koya mara kafircin kuma shi ke directing ɗinsa a kafirci. Duk wani abu na saɓawa Allah subhanahu wata'ala Iblis ne. Duk wani cuce-cuce da ‘yan adam suke fama da su daga Iblis ne. Iblis shi ne yake cutar da su a duniya, kuma har yanzu duk wanda ka gani a cikin wutar jahannama Iblis ne ya kai shi. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Na aljanna na Allah ne, na wutar sa'ir, wutar jahannama wannan kuma na Iblis ne. Kenan shi ne ya fi duk wani asharari ashararanci, ya fi duk wani kafiri kafirci, ya fi duk wani zalimi zalimi zalunci. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a waje ɗaya duk a halittar Allah shi kuma gabaki ɗaya babu kaman shi, babu kaman shi a sanin Allah da bin Allah da gaskiya da kusanci da Allah da daraja da ɗaukaka. Saboda haka shi kishiya ne gabaki ɗaya ta Iblis. To amma sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi maganar gaskiya a wajen Iblis, bai ga kafircinsa ba, bai ga ƙazantarsa ba.
Bai ga gabar take tsakaninsa da Allah da sauran ‘yan adam ba, inna shaiɗana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Bai ga cewa tsinanne ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata mace ta tsinewa jakinta a cikin ayari ne da ake tafiya. Sai Annabi ce, kin ga shikenan, ba za ki bi mu ba. Ko dai ki bar jakin don saboda ba yadda za a yi tsinanne ya biyo mu. Tun da kin tsine masa. Yadda mu yi tafiya da tsinanne. To idan ya kasance jaki da wata ta tsine masa, ba jakin ne ya yi laifi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyamaci jakin. To ina kun wanda Allah ya tsinewa? La'anahullah. Wannan aya ce ta Qur'ani, la'anahullah. Allah ta'ala ya tsine masa, wato Iblis. To amma sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi gaskiya a wajensa, kuma ya ci gaba da yaɗawa, an ci gaba da aiki har yanzu. Gashi muna yin aiki da Ayatul Kursi, kai har ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu abin da zai raba mai karanta Ayatul Kursiyu bayan kowace sallah da shiga aljanna sai dai mutuwa kawai. In dai kana karanta Ayatul Kursi duk bayan sallah, to abin da zai hana ka shiga aljanna mutuwa, kana mutuwa aljanna. Kuma Allah subhanahu wata'ala shi zai ɗauki ranka da kansa, ba zai bari mala'iku su jagwalgwala ka ba. Ya zo a hadisi. To, saboda haka ita gaskiya ana karɓar ta ne a duk inda aka same ta. Duk wanda zai ce ba zai karɓi gaskiya ba kawai sai a wajen malaminsa, shi ba zai karɓi gaskiya ba kawai sai a wajen ɗan ƙungiyarsa, shi ba zai karɓi gaskiya ba sai in ta fito daga mazhabarsa, to wannan har abada ba zai samu gaskiyoyi da suke a waɗansu guraren wanda babu su a tare da waɗanda shi yarda da su ɗin shi a zuciyarsa. Saboda haka akwai mutane suna nan a yanzu, da ko tun dama can akwai su, amma a yanzu kamar sun yawa. Komai kyawun magana, komai asanta, ko da cewa kai malaminsa ne ya faɗa, ko da cewa kai shi ya faɗa, in dai kai ka faɗa, to shi kenan wannan magana ƙarya ce. Amma idan malaminsa ne ya faɗa, ko wanda yake so ne ya faɗa, ko da wannan maganar Ƙur'ani ya ƙaryata ta, Bukhari da Muslim sun ƙaryata, to wannan magana shi a gunsa gaskiya ce. Zai iya faɗar komai, zai iya yin komai akan ikare ta. Wannan yana da haɗari ƙwarai da gaske. Shi sa a karatu ne ake jin cewar ban yadda cewa wai a sandare a ƙame kawai a mazhaba guda ɗaya ba. Duk wanda ya ce kawai mazhaba guda ɗaya ya yadda ita, ya ɗau mazhabobin guda uku ya yi watsi da su, ya raba addinin musulunci gida huɗu, ya ɗau ɗaya, ya watsar da uku. Saboda duk wani abu da ya inganta mai falala na alheri a wayannan mazhabobin ya haramta wa kansa. An yi irin wannan ta'assub ɗin tsakanin wannan mazhaba da wannan, a riƙa faɗa har da yaƙe-yaƙe, har da ma kisan kai. Wannan shi ne ake cewa ta'assub. Duk wanda zai ce shi kawai falala sai idan a bakin ɗan ƙungiyarsa ne, ko sai idan a bakin ɗan ɗariƙarsa ne, ko sai idan a bakin ɗan mazhabarsa ne, to kuwa lallai falaloli na sauran malaman duniya waɗanda su ba irin waɗannan ɗin ba ne sun wuce shi. Saboda haka kuke ga a kodayaushe yawanci nakan yi quoting, nakan yi iktibasi na littattafai wanda za a ganin kaman ba su shafi ko mazhabata, ko ba su shafi ɗariƙata, ko ba su shafi wannan ba. A'a, ni duk gunda na ga gaskiya, Inda duk na ga gaskiya, ko a bakin waye ko a littafin waye, zan ɗauka. To idan fa na ɗauko gaskiyan ne na faɗa, to fa shi kenan. Akwai waɗanda dama abin da duk zan faɗa, komai kyansa, komai hujjarsa, wannan a gunsu ba su yadda ba, kuma ba za su kawo kuma hujjar da za su soke ba. Ban taɓa faɗar magana ba sai akwai hujja. Amma sai ga cewa ba za a faɗi wani dalili ko ya yake wanda zai kasance ya soke waɗannan abubuwan da na faɗa ba. Shi yasa za ka ce kamar wato ni ba ni da gwaninta. In ka ɗauki wajen ɓangaren ɗariƙa, sai ce ai ana ji ina faɗar Ibn Taymiyya a karatuna. A'a. To ai ni gaskiya nake nema. Ibn Taymiyyah nan shine yake cewa su sufaye ahal haqqi minhum, waɗanda suke akan gaskiya sufayen, takunu ilhamatuhum muɗabiqa bima fi sahihaini anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sufaye na gaskiya, inji Ibn Taymiyya, ilhamarsu, wato abin da Allah ta'ala zai kimsa musu su faɗa na magana, yakan zama daidai da abin da yake cikin Bukhari da Muslim wanda suka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Majmu'ul Fatawa, kana iya dubawa juz'i na 11. Kwanaki mun yi zancen ya akwai waɗansu bayin Allah idan muna yin karatun Ƙur'ani suna zuwa. Ai karatun Ƙur'ani idan ana yin sa ba wanda baya zuwa. Idan Allah ta'ala ya nufe ka da ji ko da gani, shikenan. Yadda ka san fa waya ce, yanzu nan gurin duk wani rediyo da ka sani a duniya akwai shi a nan gurin iya magana. To amma tun da ba receiver ɗin, babu rediyo, babu rediyo, amma da za a kawo rediyo yanzu a kunna, sai ka ji an sami BBC, an sami CNN, an sami ina ne ko a nan gurin. To amma saboda babu na'urar da za ta kama, ba a ji ko? In ka yi haka ba za ka ji, in ka ɗau wannan haka nan san ba za ka ji ba. Sai inda rediyo ne. To haka akwai mutane suna nan waɗanda su kuma akwai irin wannan receiver ɗin su a jikinsu. Nan gurin akwai mala'iku a nan gurin. Babu irin bayin Allahn da ba sa nan gurin. Arwahu da mala'iku da aljanu duka suna nan, ba kuma nan kawai ba, ko ina ma gun da ake karatun Ƙur'ani. Wani ya zo yana karatun Surar Kahfi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dokinsa yana ta kewaye tike, yana ta kewaye, yana ta tsalle. Da ya zo ya duba sai ya ga wani gajimare hakan nan yana sakkowa, yana sakkowa tun daga nesa, yana sakkowa, yana sakkowa. Kawai sai ya daina karatu. Sai gari ya waye, sai ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa. Yace ai mala'iku ne suke sakkowa saboda wannan karatun da kake. Da ka ci gaba da karatun, da ka ci gaba da karatu za su sakko, ya kasance hatta ma yaran Madina su zo su abin nan, su yi kallo. To, saboda haka a Ibn Taymiyyah a Majmu'ul Fatawa yana bayani akan cewa al'arwahu mursala ta zahabu haisu sha'at. Idan mutane sun mutu, ruhinsu a sake yake, yana tafiya inda duk ya ga dama. Ba wai annabawa da shahidai su kaɗai suka keɓanta ba da wannan, kowa har munafukai. Kana iya duba Majmu'ul Fatawa, juz'i na 16, shafi na, ko kuma Mujalladi na 24, shafi na 16, da kuma har yanzu shafi na 362. Yana yin magana ne akan cewar wanda yake cikin kabari, duk wanda ya ziyarce shi yana ganinsa, kuma sannan matattu suna ziyartar juna kamar yadda muke ziyartar juna a duniya, su je su haɗu su riƙa yin hira, kuma sukan fito kan filin makabartarsu su zazzauna su yi ta yin hira a gurin. Kuma yake cewa ya takallamul mayyitu fi qabrihi wa qad yasma'u aidan man kallamahu hatta al munafiq. Yakan ji mamaci yakan yi magana a cikin kabarinsa, mai yiwuwa kuma yakan ji maganar wanda ya yi magana da shi, hatta al munafiq, har munafi yana da wannan damar. Shafi 369. Imam Malik ma yana cewa balagana annal arwaha tazhabu haisu sha'a. Hadisi ya zo mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce rai yana tafiya inda ya ga dama. Mutum yana so ya samu ƙarin bayani, ga dai wannan juz'i da muka faɗa, kuma akwai littafin Ibn Qayyim Jauziya, almajirin shi Sheikh Ibn Taymiyyah, wanda ya kira shi Ar-Ruhu, littafi ne ƙato. Mamaci yana sanin abin da zai faru a gidansa kafin ya faru da kaman kwana 7, ko kyanwa ce za ta mutu a gidansa kan kwana 7 ya sani. In mutum ne zai mutu ya sani. Za ka samu ƙisoshi iri-iri iri da bayanai iri-iri a cikin wannan littafi na Ar-Ruhu na Sayyidina Ibn Qayyim al-Jawziyya. Kowane irin ilimi da ka gani akwai malamansa. In an ce ana karatun Alƙur'ani, karatun ruƙiyya, littattafan malamai waɗanda ya kasance suka zama professional akan wannan, wanda su ne suka yaɗa tun daga kan shi Sayyidina Ibn Taymiyyah har kan malaman da suke ruƙiyya a yanzu. Don kuwa saboda lalle shi ne wanda ya jaddada ya faɗaɗa sha'anin karatun ruƙiyya. Abubuwa na mamaki suna faruwa a wajensu, mala'iku suna zuwa kuma har suna rikodin a cikin littattafansu. Amma har yanzu ban taɓa jin wani mutum, wani malami a duniya wanda ya ƙaryata abubuwan da suke ba. Kadan ni na faɗi misali abu ka ƙaryata. To amma to menene yasa ba zan yi ƙarya a maganganu da muke da mutane ba? Kai dai baka taɓa samu cewa na yi ƙarya ba, in kuma na taɓa yi, to ga jinganan na bayar. Sai ka samu inda muka taɓa magana da wani nemar ƙarya, ko da budurwa ta ce idan ka san, don saboda tsakanin saurayi da sai ƙila za ka samu ana ƙarshe, to ni ban taɓa yi ba. Kuma har yanzu da sani na ban taɓa cin haram ba ko shan haram ba, haram ba, ba kuma sha ba, ba haram ba, shubiha ma, abinda wannan abin haram ne ko kuma halal ne wanda yake tsakani. In kai ka sani ina nan ina fatawa. Babu gurin da ya faɗari kama ce kai alƙali ne, kai ne wuƙa da nama. Hannuna bai taɓa riƙe kuɗi na shari'a ba. An yi wannan kuɗi na shari'a haka dai wai in karɓa in riƙe. Ballantana ce wai ko na ci. Kuma duk staff ɗina duk weekend ranar Juma'a sai na ba su abin da za su ci su sha da su da iyalansu, don na hana su cin hanci. Ban taɓa zama akan shimfiɗar gidan da na je musu shari'a ba, sai da tawa. Ban taɓa shan ruwan gidan ba, ban taɓa cin abinci a gidan ba. Ban taɓa shiga banɗakin can ba, Kowane kotu akwai banɗaki, akwai camba ta alƙali, ofishinsa, kuma akwai banɗaki. Ban taɓa shiga ne wani abu a cikin banɗakin ba. Ina darakta na shari'a High Court. Ofis ɗina shi, banɗaki na shi ya fi kowane banɗaki girma a ma'aikatar. Saboda haka idan an ba da irin kayan masarufin nan hakan nan wanda za a raba ma'aikata, to nan ake zuwa banɗakin, saboda ya faɗi, a zo a yi tattarawa, a yi tattarawa. Ban taɓa shiga ba, ƙila ban sani ko leƙawa in ga irin wannan kayan. Ban taɓa cin abinci a garin da na je aka kai ni ina shari'a ba. Na yi alƙalin Ajingi, na yi alƙalin Fagwalawa, na yi alƙalin Gidan Mai Tatsine, na yi alƙalin Kotu Road sau biyu, na yi alƙalin Kumbotso, na shekara 6 a Kumbotso, na yi alƙalin, ya sunan ma hanyar garinku wannan garin Madobi. Na yi a Rijiyar Lemo, na yi a Bichi, sauran gurare ko? To, ba inda na taɓa cin abinci a duk guraren nan, ba inda na taɓa shan wani abu, ba inda na taɓa tsugunawa bawali ko kuma wani abu, ba inda na taɓa yin alwala tun da safe nake tafiya da alwalata.
Ƙara lafiya.
Na taɓa alwala sau ɗaya a High Court saboda ina tatta'u. Na taɓa fitowa na yi sau ɗaya. Muna tafiya da ku sai wani ya gaya min wanda na taɓa ce da shi, "Da Allah ku tsaya zan tsuguna." Saboda haka idan ka ga ina azumi, niyya ne. In ba na yi, ban niyya ba, amma ba wai rashin cin abinci ko rashin sha shine azumi a wajena ba. Nan inda nake da zan kwan 7 a haka, ba ci ba sha, sai ma na ƙara jin lafiya. Shi ma wannan gashi nan masu na faɗa, ban taɓa sayan abin da ya kai biro da kuɗin albashi ba. In ana biyan albashi, ba ga littafi ana za a sa hannu ba ko? Na sa hannu, ku da kuke nan, ina fita kwa raba. Duk wata zan kashe fiye da ninkin 100 na albashina a ma'aikatar in na je. Abubuwa ne da yawa ai, wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Duk wa'annan duk ba ya ƙara ba kawai sai a wani abu duk ya kasance mutane in ji tsoronsu ko na ƙin ƙarya, sai kuma a abin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ban taɓa samun abin da ya kai da nakan ce kwabo, to yanzu sai ko a ce ko naira ko kuma ƙwandala. Abin da ya kai ƙwandala ko ya fi ƙwandala ko yake daidai da ƙwandala ko a ƙasa da ƙwandala da sunan kyauta, wani wanda nake wa shari'a ya ban kyauta, ko da sunan zakka, na je kotun da ake baiwa alƙali zakka, na je kotun da masana'antu kamar nan a Kumbotso, ko ina duk masana'antun nan, abutuwa ne, ina ne, an ta lodo kenan, wato wata-wata an ta lodowa kaya kenan ana kawo kotu. Aka zo in ce a'a. Za ka zo wajena ƙarar alƙali ya yi maka wani abu kuma ka ce wai za ka ban wani, zan ce a'a. Ka dubi da hulata da taka, ko da mutane ne, wa zai taimaka wa wani? Saboda haka ka riƙe kuɗinka kuma gashi wannan ka ƙara, in ka ƙi in ɗaure ka. Ban taɓa dungurar zanin goyo na jaririya irin waɗanda suke zuwa shari'a, na jaririya ma tukunna, ballantana babbar mace. Na zana muku wuraren da na zauna ko? To ai ba kuma ba wani kotu wanda ban je ba a kotun da ni mai duba alƙalai ne.
Ba wani ofis a High Court wanda za a ce ban zauna mana, ko na Grand Kadi ko na Chief Judge, Chief Registrar, irin waɗannan. Amma tun na court clerk, dispatch clerk, finance clerk, a clerical officer, assistant clerical officer, chief clerk, assistant registrar, registrar, higher registrar, daga nan in koma higher judge. Daga nan ne ta tafiya har sai da na ƙure, ya zama a jihar Kano ba wani matsayi da za a ba na layin alƙali, na ƙure shi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka wa shi wannan gwamna Ganduje, shi yake ɗauka ta mu tafi wajen Chief Judge wanda ya rasu ɗin nan, Ciroma Yusuf. Lokacin ya gidansu kamar suna maƙota. Mu tafi mu zaga da ƙafa, mu je ce to abin da za a yi masa yanzu duk ya ƙure komai illa kawai kadi. Amma aka yi ta yi, aka yi ta yi ne, ba a yi wannan ɗin ba, sai dai daga baya kuma aka bani darakta lokacin da sabuwar shari'an nan ta zo sabuwa, to shine aka bani darakta na research a game da wannan system ɗin nan wanda mutane ba su saba da shi ba. An saba da tsari irin na penal code, tsari irin na CPC, tsari irin na tafiyar da shari'a irin ta da. To yanzu an zo da ta shari'a, to dole aka kawo ni. Duk alƙali zai aiko min da shari'u guda biyu a duk wata, criminal da civil. In na ce ta yi, ta yi. In na ce ba ta yi ba, ba ta yi. In na ce bai cancanta ya zama alƙali ba, a tuɓe shi. Duk sanda na je kotu ban samu alƙali ba, idan ne waya na sanar a headquarter, kafin na dawo an tuɓe shi. An san ba zan ƙarya ba. Kan na dawo duk kotun gaba ɗaya an ɗebe su, da alƙalin, da rijistarorin, da akawunan, da masinjojin, da bailiff ɗin, da masu gadi, duk an ɗebe su, an canza su, waɗansu kuma an yi suspending ɗinsu, waɗansu an ba su kafin na dawo fa. Saboda an san ba wanda ba kan da za yi ƙarya. In ko mutumin ne da ya kawo min abin wanda nake jin nauyinsa ne, tun kafin sannan dama ɗan uwana ne, ko muna hulɗa, to sai ya kawo min ko da ƙwai ne hakan nan, to zan ce da shi, "Nawa nawa ka sai ƙwan?" In ya gaya min naira 100 100, in ce to ni na saya 120 20. Na kawo kuɗin na bashi. Sannan kuma ba zan amfani da ƙwan ba tun da an yi niyyar aikata laifi da shi. Sai dai nemi kamar malam na Malam Jaji ko irin su Ilallan ɗin nan ko Idi mai shayi, wai inda da suke hakan nan a kusa in babba su. Duk sun san wannan, duk an san wannan. Saboda ban taɓa karɓar wani abu wanda ya shi abin. Idan muka je rabon gado ne ko kuma wata shari'a ne ko duba gurin shari'a ne da yi da masinjoji da aka wani kaza kaza, duk wanda aka bai wani abu ya karɓa, to ba zai shigo mota ta ba, ban hana ka ba, kabarinka daban nawa daban. Amma ni dai ba za mu koma da kai tare ba. Idan kuwa ina son ruwa zan sha, to sai in shiga gari in ce ina gidan liman. Ina jin dai da ƴar dama dama dai ko gidan liman akwai ƴar hala-hala, sai in ce ina gidan liman. In an ce ga gidan liman, ce to da dala a kawo min ruwa. Saboda haka ban taɓa zama a shimfiɗar wanda na je masa a shari'a, ban taɓa zama a kujerarsa ba, ban taɓa cin abincinsa ba, ban taɓa karɓar komai a wajensu ba. To saboda haka kullum ina gaya muku cewa idan su waɗanda suke waɗannan maganganun irin waɗannan, da akwai sanda aka taɓa wannan taron da nake ce da ku an kira a Government House ko ai a ci har na ce da ku ɗaya daga ciki shine ina biyan kuɗi ko to kuma har yanzu wai dan menene wai ina faɗar maganganu wanda wai ya wuce hankalin mutane, wai ina faɗar magana da lokacin bai zo ba. Ni san nake faɗa ma, ni ina ganin ni ban san cewa, ni ina ganin ni ɗaya ne kawai da ban sani ba.
Nake ƙoƙari wai na sanarwa wa'yansu iri na wa'yanda ba sani, wai sai kai kaji an ce wai na faɗa abin da lokacinsa bai zo. Wani ya ce, iya ce, to ai kamar irin yadda Malam Ibrahim Khalil ne ya faɗa a cikin Buhari, akwai babi guda wanda yake cewa kallimun nasa bi qadari uqulihim, ka yi magana da mutane gwargwadon hankalinsu. Ai wannan ai gaskiya ne. Da a taron wani har yake kawo hujja haka, wai ina magana wai ba da gwargwadon hankalin mutane ba. Mutum ne fa zai rubuta littafi, littafin nan ya kai shekara 1200, wai dan na karanta a wannan ƙarnin yanzu, wai kuma shine na faɗi abin da lokacinsa bai zo ba. Fa in lam yahtadu bihi fa sayaquluna hadha ifkun qadim. In ba su gane ba sai su ce ai wannan ƙage ne. Wannan dama an saba irin wannan. To ai ba za a ƙara wa'ancan a ayoyin koko shi kenan. Biyar ko ai biyar ba zai akai ba ko? Yau ba wata za a yi. Ba dai surutu ake, to shikenan, gashi wannan ma sai a yi surutu. Amma dan Allah da na mutum kafin ya so sai ya bincika ya gano ɗaya daga cikin maganganun da na faɗa, ya gano ƙarya ɗaya. In ya gano ɗaya, to ni kuma duk sauran duk na yarda na rushe su. Shi ne ya sa ka ga duk wani abu wanda ni zan yi, sai abin da ni da kaina na tabbatar gaskiya ne. Shi yasa ni gaba ɗaya ma a ce malam wane ya ce kaza, wane, duk ba na ɗauka. Kai ko magani ne, kaga dai na ce da kai ban taɓa rashin lafiya ba ni a iya sani, sai dai ko idan ina yaro. Irin abubuwan da nake bai mutane ban taɓa sha ba, ban taɓa shan rubutu ba in ban da wannan da na gaya muku ɗin nan, la yadurru rabbi wa la yansa, ina tsammanin na sha. Saboda haka ko laya ko zobe ba ni da ita. Ban taɓa sha ba, ban taɓa wanka da wani magani ba, ko da ayoyin Allah ne. Ba wanda ya taɓa gani, ba wanda ya taɓa ji. In akwai wanda ya taɓa ganin na sha rubutu ko ya taɓa ganin na ɗaura wani abu a jikina, dan Allah dan annabi, na kusa fa in ke faɗa, kamar na nan a cikin gida da sauran ko sai su faɗa. Amma ka kamar ba wataƙila tunda ina da abin nan group irin na jini, kamar za a ce kamar zero misali. To me zero, zero plus, sai dai a gane nawa, kamar yadda wani likita ya ce yana mamakin jinin nan nawa a nan a Murtala. Idan na ce likita, ina nufin in ka samu admission sai an ce ka je ka yi medical exam. In ka samu appointment sai ka je ka yi medical exam. In ka samu promotion ma sai ka je ka yi medical exam. In ka sake samun wani promotion ma haka, in ka sake samun wani admission ma haka. To a irin wannan ne kawai, in dai ka gan na je, to sai dai irin wannan, ba a taɓa kuma samuwa wani laifi ba. To shi ne yake cewa yana mamakin jini na awa 24 negative, awa 24 positive. Ni wanda na taɓa sani muna Bayero University shine wanda idan an tura mu wannan exam ɗin, wannan Warshi Haruna da wata ko Balarabiya ce, su ne dai kawai in sani. To kuma akan je a asibitin Murtala. Ni komai nakan ce zan yi ne, ni ba zan wata hanya hanya ba, komai sai na yi. Da aka zo NYSC ma, don sun ga ina ɗan hayi wai ko kaza, nace a'a, komai ake sai na yi. Babu wani tsalle da ake yi, babu wata rawa da ake yi, babu wani gudu da ake yi, babu wani uniform da ake sakawa wanda ban sa ba a abin a NYSC. Komai na yi, saboda haka ni komai sai na yi. To wannan ce, sai dai kamar irin wannan, shi mai irin wannan group ɗin, yanda za a ce a gobe mu canza gurin zama mu koma To sai ka ji hanci naka yana nema fito shi. In na bar shi shi kenan. In kuma nace ko zan sha wani ko don zafiya ko wani abu kila ko in ji, to zai yi. To saboda haka ne ya saka tun da ni gaskiya nake nema, to babu shakka ba za mu samu jituwa da wanda su kuma su ba ra'ayinsu kenan ba. Su mutane su ne hujjarsu, ni ko gaskiya ce hujjata. Saboda ko magani aka rubutawa wani daga cikin iyalina, ba zan ba shi maganin ba, zan ɗauko katin. Ina da littattafai wanda aka rubuta dukkanin magungunan duniya wanda likitoci suke rubuta mutane a asibiti. Ina da waɗannan, zan zo na dubo kowanne da bayaninsa da amfaninsa da side effect ɗinsa. In maganin cutan ne, zan ce eh, shi kenan, sha. In ba shi ba ne, zan ce a'a, kar a sha. Ko kuma in za a sha, to ga laifinsa, ga laifinsa, ga laifinsa, a kiyaye kaza, a kiyaye kaza. Ba fa shekara 20 ba fa. Yanzu kuma da Allah ya kawo ma intanet shi. Sau da yawa an sha komawa wajen likita na ce maganin da aka baki ba maganin cutar ki ba ne. In an je kuma mai sai ga ya sa hannu a kan ya haye aka yi. Wai sai tun wai lokacin ko yana wani abin ne, wai a maimakon ya ɗau wannan takardar ya biya wannan, sai ya ɗauka ya biya wannan. An sha samun haka. Sun sha rubuta magani in ce a koma, ba za a sha wannan ba, don saboda ga illarsa, saboda ba na cutar ba. To ni komai ni na dogara da kaina, ni na karanta na gani. Saboda haka ko kanti na shiga ba zan ce na kaza ina, ni zan shiga ne ta dubawa har sai na ga abin da nake so. Na saba da haka. To wannan ce ta saka ba kamar mutane muna ƙungiya ko ɗariƙa ko firƙa ɗaya, amma ni ma suna kyama, kamar suna wani ɗari-ɗari da su ma waɗannan suna ɗari-ɗari da su ma waɗannan. Saboda haka ni mai neman gaskiya ne alhaq. Saboda haka fiye da shekara 30 nan Allah subhanahu wata'ala ya ɗora ni akan wani tafarki, amma ban taɓa gaya wa kowa, a na gaya wa waɗansu, amma dai ban fito na bayyana ba. Amma gaskiya ya kamata ko bata zama ɗariƙa ba, ta zama a ce dai jama'atu ahlul haqq. Eh, jama'a ne waɗanda suke neman gaskiya. Wannan shine musulunci, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kuma shine ya kamata duk musulmi ya zama haka. Idan shi kullum gaskiya ta fi komai a gurinsa. Da akwai wani abokina da na ga yana faɗar maganganu akan waɗansu manyan mutane, ya kake wai ce to ai komai girman mutum gaskiya ta fi. To Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta, ƙarya kuma ya nuna mana ita ɗin ma don mu kauce mata. Innahu ala kulli shay'in qadir. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين.
وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
آمين.
ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.